Yanzu za mu fara, zai ɗauki shekara 5 zuwa shekara 7. So ba za mu iya gama wannan a lokacinmu ba, amma tun da mun fara, mun sa foundation, gwamnatin da za ta mu sai ta ci gaba kamar yadda Namadi Sambo ya sa foundation muka gama. Haka ake gwamnati, ba dama ka ce kai komi za ka iya gamawa lokacinka ga iyakan shi. Bayan shekara 8 ɗin nan, ko ina so ko ba na so, ko mutanen jihar Kaduna na so ko ba sa so, dole in tafi, wani gwamna ya ci gaba.
To ana cewa, kamar yadda kace, ana cewa kila kamar arowa kuke yi, shin bashi din ne kuke ci?
Muna cin bashi kuma muna amfani da kuɗin shiga, domin lokacin da muka shigo gwamnati, kuɗin shigan jihar Kaduna a shekara duk naira biliyan 11 ne ko 12. Amma shekaran da ta wuce, 2020, mun samu kuɗin shiga naira biliyan 50. Saboda haka mun ninka kuɗin shiga sau huɗu cikin shekara 4. Muna da kuɗin shiga, amma inda muka ga kuɗin shigan da kuɗin da muke samu daga Abuja bai isa ba, muna rantan kuɗi, domin wannan aiki da muke yi, kasuwancin da zai shigo, kamfanoni da za su shigo domin an gyara gari, za su biya harajin wanda za mu yi amfani da shi mu biya wannan bashi. Saboda haka ba wai cin bashi yana da lahani ba ne, a'a, me kai da kuɗin bashin? Ai da can gwamnatocin jihar Kaduna sun ci bashi, me aka yi da shi? An san yadda za a yi a surkulle ne a fidda kuɗaɗen